Gari ya waye.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Sunana Muhammad Abubakar Suleiman, kuma ni zan kasance tare da ku a cikin shirin na wannan lokaci. Kamar yadda aka saba irin wannan lokaci, shirye-shiryenmu na wannan rana na karkata ne ga abubuwan da suka shafi al'adu. Yau ma hakan take, muna nan tafi da shirin nan na al'adunmu ga da mu. Haka zalika akwai shirin nan na harshe tubalin ginin al'umma da dai wasu shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Amma a zango na farko, kafin mu yi nisa, za mu fara leƙawa madafa domin kasancewa tare da Fatima mu ji abin da take ɗauke da shi, kafin daga baya mu koma mu ga yadda za ta gabatar da wannan girki na wannan rana. Fatima, barka da shigowa.
To, barka.
Yau yaya madafa za ta kasance?
To, yau abin da dai za mu yi shine potato wedges.
Potato wedges. Kin san ni Kin san dan Fulani wani lokaci babu turanci sosai.
Crispy one ma kuma.
Ya za a yi potato wedges? Wanda ke zan baki lokaci, zan koma yanzu mu kasance tare da masu kallo. Zan zo in ga yadda za a yi wannan potato wedges. Na ji shi kamar abincin 'yan birni.
Eh to, da dankali dai za a yi shi.
Da dankali. To shikenan, na san za a yi santi.
To masha Allah.
To Fatima, ina godiya.
To masha
Masu kallo, bari mu je kai tsaye ga zango na farko a wannan rana, wato shirin rahoto. Bari mu je mu ga abin da ake ɗauke da shi a wannan zango.
Yaɗa jita-jita wata aba ce take tasowa tsakanin al'umma.
Sai ku biyo mu a cikin wannan rahoto don mu ji daga bakin
Lokacin zaɓe lokaci ne da 'yan ƙasa Najeriya ke gudanar da shirye-shiryen zaɓen wa'anda suke so domin su more ababen rayuwa da kuma samun alfanu a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, a wannan lokacin masu neman kujeru ko takarkarin sukan yi amfani da matasa domin su cimma burikansu na samun wa'annan kujerun. Shin menene illar bangar siyasa a wannan lokaci?
A gaskiya bangan siyasa wasu mutane ne wanda suke kusan ɓata gari, waɗanda manya-manyan 'yan siyasa suke amfani da su wajen haddasa rigima da kashe-kashen mutane da kashe-kashen manya-manyan 'yan siyasa.
Me ke jawo hakan a ra'ayinka?
Ra'ayi abin da ke da hakan nan rashin aikin yi ne, ba na abu ba kawai shi ke da hakan nan. Sai in kin duba za ga su 'ya'yan masu siyasar, manyan siyasar, ba 'ya'yansu a ciki ba, sai 'ya'yan talakawa, sai 'ya'yan waɗanda ba su galihu.
'Yan siyasa suna amfani da matasa domin cimma muradansu, musamman a lokaci na kamfen. Idan kika duba, tsoho ko mace ko yaro ba zai maka abin da kake da buƙata ba, amma matashi shine yake da jini a jika kuma yake da lokaci da zai zo yi abubuwan da aka saka shi. Kuma abin ma da yake kawo wannan abin ma a taƙaice shine yawan irin rashin kamar aikin yi na matasa da rashin abun hannu, rashin kuɗi. To ko yaya ɗan siyasa ya ɗauko ya ba da wani abu, nan da nan mutum zai samu ya je yi amfani da wannan abun, ya je yi harkar bangar siyasa. Kai ne ka zo baka da sana'a, at least za a ɗauki ₦2,000, saboda kyautar su ba ta buta 2,000, 5,000. A zo a ɗauki abin da za a baka, in ɗan shaye-shaye ne kai, a ɗauki kayan shaye-shaye, in normal matashi ne kai. Kina ganin yanzu ma yadda ake strike ɗin nan, yanzu ma abin da ake ta complain a ciki shine nan yanzu student sun shiga harkar bangar siyasa saboda suna gida suna zaune. Nan an zo harkar yin zaɓen nan, kina ganin sai struggle suke neman aikin yin zaɓe da sauransu. To su ma 'yan siyasa sun yi amfani da wannan damar wajen, to tun da dai ga matasa nan da yawa suna zaune a gida, to bari mu yi amfani da su, mu dan ɗauki 2,000, 3,000, 5,000, mu yi amfani da su mu zo mu cimma abin da muke da buƙata. So gaskiya musamman shi wannan strike, gaskiya gaskiya yana taɓa matasa sosai, kuma shi kansa ya yi contributing wajen wannan harkar bangar siyasa. Dama kuma ba a magana 'yan shaye-shaye, wayannan 'yan siyasa sun lalata su. Maimakon a zo a zauna a gaya za a yi a kawo ƙarshen harkar shaye-shaye, a'a, suna amfani da wannan damar wajen yin harkar kamfen da su.
A gaskiya ra'ayina a gaba da bangar siyasa abu ne mara kyau. Don mafi yawanci wanda suke amfani da matasa wajen bangar siyasa ba sa sa 'ya'yansu. Suna amfani da rashin iliminsu ne da rashin wayewarsu na rayuwa, suna amfani da su cimma wani buri nasu na siyasa daban.
To gaskiya ni a gani na, babbar hanyar da ya kamata a bi ta Magance wannan harka ba harka ne wanda gwamnati za ta magance ba, harka ne wanda mu da kanmu za mu magance. Na farko, abin da ya kamata mu yi tunani mu a matsayinmu na matasa, su waɗanda suke nuna mana, suke ɗora mu akan harkar bangar siyasa, shin ina 'ya'yansu? Idan kika kula za ki ga 'ya'yansu suna ƙasashen waje, mu kuma muna nan suna ba wa 'yan uwanmu ƙwayoyi da abubuwa makamantansu wanda ba su dace ba.
To, abin da zai kawo, kamar yadda ka faɗa, rashin aikin yi shi yake kawo bangar siyasa da kuma rashin ilimi. Kuma duba siyasar da muke shiga yanzu, alƙaluma sun nuna ba a taɓa samun wata siyasa wadda aka zo wata 2 kafin siyasa bangar siyasa tana yin ƙasa. Alhamdulillah, tana yin ƙasa saboda matasa sun fara samun wayewa. 2015 ya wannan bangar siyasa ta yi nisa, an kashe wancan, an sari wancan. So amma an fara zuwa gabar da matasa sun fara ganewa wannan bangar siyasa ba sana'a ba ce ba. Duk matashi wanda yake bangar siyasa shi ma ya kai matsayin ya tsaya takara, wanda ya sa shi ma zai iya sa wani. Saboda haka matasa sun fara ganewa, abu ya fara sauka kaɗan kaɗan. So wannan shine abin da nake gani akan wannan yanayi da muke ciki.
A gaskiya bangar siyasa ba alkhairi ba ne. A gaskiya bangar siyasa sharri ne ga al'umman a cikin society, a cikin ma society gaba ɗaya. Bangar siyasa gaskiya gaskiya sharri ne. Ba don kuma saboda za ka ga yara suna shaye-shaye, wanda isha sholusho, wanda isha ƙwaya, wanda isha wiwi, gaba ɗaya sai hankalin sa gama gushewa tukuna. Bayan ya gushe, duk abin da yaro zai yi ya kamata ba shi zai ba, wanda ya cika mai zuciyarsa shi zai yi.
Ai babu wani aikin yi da bangar siyasa yake samarwa, saboda duk abin da za a baka a yau za ka cinye shi, washe gari za ka nema. Abin da kawai ya kamata shine ka ɗauki mutum ka bashi aikin yi, ba wai ka ɗauke shi ya ma bangar siyasa ba.
Kiran da zan ga matasa, su tsaya su tantance wajen zaɓe, su ajiye maganar jam'iyya. In dai mutum ya ce zai duba jam'iyya, to ba zai zaɓi wanda ya cancanta ba. Ka duba shin daga shekara 2015 zuwa yau wani ci gaba gwamnatin da kake ƙoƙarin ka zaɓa ta samar? Sannan kuma shin su wayanda suke fito takara yanzu ake so a zaɓe su, wani ci gaba suke da shi, wani ci gaba suke da niyyar da shi wanda za su ba mu? Shine shawara ta, mutane su tsaya su yi nazari, su zaɓi mutum ba jam'iyya ba. In dai ka ce za ka zaɓi jam'iyya, to za mu koma gidan jiya ne. Mu duba ƙasashen wanda ba su kai Najeriya ci gaba ba a shekarun baya. Yau in kika duba za ki ga duk sun zo sun girma sun fi Najeriya, wanda mun fi su albarkatun ƙasa, mun fi su dukiya, mun fi su komai da ake nema, mun fi su mutane masu ilimi, amma yau sun zo sun fi mu ci gaba. Ina ba wa 'yan uwana matasa shawara da iyayenmu da 'yan uwanmu su fito su zaɓi mutum wanda ya cancanta, su ajiye maganar jam'iyya, su zaɓi cancanta. In dai mutum ya cancanta, ko wane ne ka zaɓe shi.
A gaskiya babban kira na shi da guda ɗaya zuwa guda biyu zuwa guda uku. Ya kamata a ce gwamnati ta janyo wa'annan matasa, ta ba su aikin yi, ko kuma ta buɗe musu makarantu wa'anda za su je su ilmanta domin nan ga su masu zama shugabanni na gari.
To, zan yi magana kamar yadda marigayi shugaban ƙasa a 'Yar'Adua ya taɓa faɗa. Shugabanni suna amfani da matasa ne wajen cimma burinsu. Shugabanni su sani kamar yadda matasan nan suke 'ya'yan wasu, ma suna da 'ya'ya kamar yadda matasan suke 'ya'yan wasu. Su sani idan ka yi amfani da wani wajen cimma manufarka, wannan mutumin ya zama maƙiyinka har abada. Kuma bangar siyasa ba ta ba da ƙuri'a, sai dai ƙoƙarin ta ƙwace ƙuri'a. Kuma al'umma sun gane kan cewa amfani da bangar siyasa, duk ɗan siyasar da ya amfani da bangar siyasa to ba masoyin al'umma ba ne ba. So da haka matasa su gane wannan, shugabanni su gane wannan, kiɗan ya canja kuma rawan ma ta fara canjawa.
To jama'a, 'yan takara birjik, masu jefa ƙuri'a su ma birjik. Kun ji illolin da bangar siyasa ke haifarwa. Da fatan za a guji dukkan tashin hankali da rudani a cikin wannan lokaci. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To, rahotonmu na wannan lokaci kenan inda aka ji ra'ayin jama'a a kan zaɓen ko kuma yanayin da muke ciki na zaɓe. Naomi gata ta sami damar shigowa, kin shigo a makare, kwai me ya faru ne?
Na samu dama, na shigo a makare. Wato mama, ka san kamar wannan manhajar da Abdulbasi da wannan matashin nan suka hira akan shi, wannan wato manhajar medical wannan kenan, reminder. To ni gaskiya na nake jin na bai bani reminder din da wuri ba.
To, subhanallah.
Saboda maganin da na sha sai na manta. To da na taho kuma a hanya sai na tuna abin, sai ya zo yi min ringing. Sai na koma na ƙara shan maganin kafin na dawo.
Wato jiki dai da jini yau Naomi ba ta jin daɗi sosai, ta ɗan shigo a makare kamar yadda aka ga shirin na fara ni kaɗai.
Jiki da jika sai a hankali. Gaskiya.
To Naomi, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Kuma na ga manhaja ta fara aiki a kanki.
Ta fara amfani don ko ta ban amfani sosai ƙwarai da gaske.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin. To masu kallon mu, rahoton mu kenan na wannan lokaci, da fatan kun amfana. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin al'adunmu gadonmu ne zai zo akwatunan talabijin ɗinku, a dakace mu.
Gari ya waye.
Gari ya waye.
To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na al'adunmu gadonmu, wanda yakan zama jigo a wannan rana. Naomi, al'adu da dama.
Da dama daban-daban.
Kwanaki na ɗan yi tafiya na je wani gari na Macina.
Eh, wanda kake ban labari ɗin nan.
Burge ni matuƙa.
Mama, ai baka kyauta mu da ka tafi ka bari ni. Ko da yake a lokacin ma bana jin daɗi ne shi yasa gaskiya.
Kin ga kuma gurin da ɗan nisa. In kika
Ai gaskiya irin abubuwan da ka nuna mun gaskiya ya burge ni matuƙar gaske. Kaga gaskiya al'ada dai daban-daban ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Gaskiya ga sunan dai burji, kuma kusan yadda Hausa suke faɗa, kowa ya bar gida gida ya bar shi. Duk da ka je gaskiya al'adan ka da wannan dai za a iya gane ka ko kai wane ne.
Haka yake. To masu kallo, aka ce kowa ya bar gida gida ya bar shi, kamar yadda Naomi ta faɗa. Yanzu za mu je ga shirin al'adunmu gadonmu, ga shirin kai tsaye.
Ɗahiru Labaran, Sarkin Bakan Kano, kuma ma yanzu na sake samun ƙarin girma daga Abuja. Yanzu area Arewa ma gaba ɗaya ta wuce. Wannan asalin wannan sarauta ta Sarkin Baka ubana na gada. Yawwa, saboda shi bakan nan da kake gani ba za ka ji ba, ba za ka gani ba. Ɗaya kenan. Kuma bakan nan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi duk hidima da ya da shi ya yi. Saboda yana da bakankunan nan guda biyar. Duk shauran wani makami da ka sani, to akwai wani lokacin da zai zube, sai baka kawai za a yi amfani da shi. Tarihi abin da suka ba, saboda idan ka duba duk yaƙin duniya da za a yi, maharbi shine a gaba. Duk wata rigima da kai na inda ta taso, to idan aka zo gidan maharbi an gama, an ƙare ta wannan, ba wani magana, sai dai saura su biyo baya. Tunda in ba don ita gwamnati sai abin da ta ga dama za ta yi ba. Na farko dai ai ba wanda ya kamata a fifita ba mu ba. Duk waɗannan make-make da ake su, abin da ɗan adam ya ɗauka bindiga, mu kuma a gurin mu bindiga agola ce. Shi itacen da ake amfani da shi na baka, na farko dai ana yi da shuwaka, ana yi da tafashiya, ana yi da sarƙaƙiya, ana yi da ɗinɗu, duka wannan ana yin baka da su. Amma shauran wasu abubuwa duk da ake yi, to in dai aka shige waɗannan akwai ɗan gyara a kansu. Eh, wato shi sirrin wannan ana saransa tun ina ɗanyensa. Idan aka sare shi yana ɗanye, to lokacin da aka zo aka gyara shi, shi ne za a kawo tsirkiya a ɗaura. Idan ma aka ga bai yiwu ba, to akwai wasu 'yan dabaru da muke wanda za a haɗa wuta, akwai moda wacce za a sa a jiki, a sa a cikin wannan wuta, idan ya dahu, to za a ɗauke za a lanƙwaya duk inda ake so. A ita tsirkiya yanzu ne da Allah ya kawo zamani, ai da tsirkiya in dai ta shige ta fatar gada, ta shige ta fatar barewa, to ta zama matsala. To yanzu da Allah, ka san shi zamani na Allah ne, to yanzu da Allah ya kawo zamani sai ake ɗaura lilo. Sirrin abin da yake, ai wannan abu ne na tarihi kuma abu ne gadaje. Idan ka duba shi kansa sarkin ma wannan ne a hannunsa, ai ba zai riƙe bindiga ba. Idan ka duba ta bindiga, ai kwarmato ne da ita. Wannan fa kaga ba za ka ji ba, ba za ka gani ba. Yau duk abin da za ka yi da baka sai dai na kusa da kai iji. Ai magana ta dafin kunama ko na maciji, ai wannan gangan ne. Yanzu kai ba da sunanka ba, shi ma nan ba da sunansa ba, ni ma nan da sunana. Dafin nan da kake ganinsa, idan aka tsaya aka haɗa dafi, idan ka san jikinka da wata 'yar kafa wacce dafin nan zai cimma jinin jikinka, ba za ka yi amfani da shi ba. Saboda idan ka yi, sai dai ka sa hannun naka datse. Kana ji kana kallo sai dai ka datse ɗan yatsa, amma in baka datse ba to rabin ɓarin ka lalacewa zai. Wallahi ban san iyakacinsu ba ma.
Ni nasarar ma da na samu ban san iyakacin su ba. Dan duk ci gaban da nake so tsakanina da Allah baka ko to ya kai ni. Ni yanzu abin da nake so a gurin Allah ya sa ni a rahamarsa, kuma Allah ya sa 'ya'yana ma su gaje ni. Ni dai kaga tun zamanin Ado Bayero ban taɓa wani laifi wanda aka kai ni gabansa ba. A'a. Mun rabu da shi, mun haɗu lafiya, mun rabu lafiya. Yanzu shi ma Sunusi Lamido Sunusi babu wani ƙorafi na da za a kai gurinsa, babu. Eh, ai ƙalubale idan ya taso ai muna nan. Idan ka duba ai akwai wani lokaci can da aka yi ɗan wani ɗan tija-tija na zaɓe ko? Ka san wannan? To ai ina nan gida aka tura aka ce in tura mutane na su je su tsare gidan sarki, kuma suka je suka tsare har wajen kwana 4 ma. Matasa abin da ya cuce su yanzu ina da yawa, sai dai mu ɗan ɓantari kaɗan daga ciki. Saboda yanzu idan ka duba matashi ya san Allah ne ya yi shi ko? To amma me ya kamata ya yi? Ya bi abin da zai kai da mutuncinsa tsakaninsa da Allah. To babu wani a gurin matashi. Saboda yanzu idan ka duba mu yanzu a gunmu da ake ta maganar daba daba daba, mu fa mu ake zubawa da daraja. Saboda mu daba a gurinmu ita ce rigarmu, ita ce wandonmu, ita ce komai namu. Saboda yanzu a daba za ka je ka ci ka sha har ba ka taho da wani abu gida. To amma yanzu da Allah ya kawo wani zamani 'yan ƙwaya wai sai ma'aikata su ce wa 'yan daba, wallahi da suka faɗa sai in ji kamar sun yafa min wuta a zuciyata. Na fi so a ce da 'yan shaye-shaye kawai. Amma in dai daba ce ka je ka zauna a daba, in Allah yadda kuma zaman nan da kake ganin sa za ka samu gadon da kakan kakanka bai ban ma ba. Saboda mu zama in dai zama ne irin namu ko, to in Allah da wani sai ya ƙaru da wani. Madalla, madalla, alhamdulillah, ina jin daɗin zancen nan naka. Asalin daba idan aka fita jeji gurin harbi ana samun gurin da ruwa yake. A wannan gurin da ruwa yake nan kowa zai ajiye kayansa. A nan za a yi tuwo, a nan za a ci, a nan za a sha. Idan dare ya yi a kunna fitila ta harbi. Idan aka je aka dawo duk abin da aka samu nan za a zo da shi. Su ko masu sayan naman nan tun da can ma da ake bawa kyauta, yanzu ma abin ya zama arziki. Idan ka je wani garin in ka sauka, kafin ka sauka mai sayan naman da za ka harba ya sauke ka, komai shi zai ma. Yau kana harba kuma a jejin ma sai ka tafi ka bar masa kawai shi sai ya saya. Eh to ai ka san shi ita bajinta a cikin gidanka ma sai ka yi. Ko ba gaskiya ba? Tun da dare Allah shi ya san abin da ya ƙunsa. Bajintar nan kuma zuwa take. Da ta zo ko ka shirya ko baka shirya ba sai ai bajinta kamar ƙaddara ce. In ta riga ta zo kanka ba ka da za ka yi.
To sarkin bakan Arewa kenan muka gani a cikin shirin al'adunmu gadonmu. Mama, kana ban labari ka ce wai kai dan unguwanku ne ko? Kai ma ka iya harbin kenan da baka?
A na yi zama kamar na yi makwataka da shi sarkin baka, amma ban iya harbo
Da shi? A ya za ka zauna da shi baka iya harbi ba?
To ai zama da sarkin baka ba lalle ba ne ka zama gwani a baka.
Au, to ai na ɗauka kuna tare da shi zaka iya harbin ne.
Yanzu kuma ba fita ake irin wannan zuwa wajen harba harban ba.
Gaskiya.
Amma da ke kin ji kamar abubuwan da aka faɗa akan wannan ita baka kanta, abu ne wanda idan zaka yi harbi fa ka tabbatar cewa ka samu.
Baka. Sosai ma ai baka je ka.
Musamman idan kamar lokacin yaƙi ne, duk da yanzu ba ma fata kuma ba a yi.
Eh, ba a fata gaskiya.
Amma wai hikimar shine kin ga kamar in bindiga ce ko wani abu, in ka harba baka samu ba zaka iya, kana da damar da zaka, amma wannan in kai kuskure baka samu ba, in abun da kake farauta ne ya gudu.
Ka sake harbewa. Wayyo. Can sai ya tashi immediately sai ya harbe ka ai kai. Gaskiya ne. Gaskiya kamar yadda shi ya magana ya ce gaskiya saboda irin kwazon da yake da shi ne da ma sarkin bakan Kano aka bashi.
Mm. Mm.
Amma saboda irin ƙarfin wannan da yake da shi aka bashi sarkin bakan Arewa gabaki ɗaya. Wato idan riƙe wannan bakan nan kai ka gudu ai.
Likafa ta ci gaba kenan.
Ta ci gaba gaskiya sosai ma ƙwarai da gaske.
To ke wai wata sarauta ne ya kamata na baki ne?
Mama, ina nan dai ina nema dai har yanzu dai ni dai ban dai sani ba, ina nan dai ina nema.
Allah dai baki lafiya, ni abin da nake ta fata kenan, saboda yau ina ganin zan dan baki hutu ma idan an zo ɗanɗanin nan saboda na ga kamar yanayin ke ba lalle ba ne ki iya.
Amin amin. Gaskiya kam. Amma dai gaskiya ban so ba, amma ba yadda za yi, gwara dai kawai yafe maka ka ci ɗin ka gaya mu yadda abin yake.
Allah ya baki lafiya da wuri.
To masu kallon mu, shirin al'adun mu gadon mu kenan da muka ga sarkin bakan Arewa, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Bara mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu kawo muku shirin a wannan rana, a dakace mu.
Gari ya waye.
Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na Harshe Tubalin Ginin Al'umma, inda muka saba kasancewa tare da Dr. Abdullahi Asiru, wanda yake mana fashin baki a cikin hamshakin littafin nan na Magana Jari Ce, wanda marigayi Dr. Abubakar Imam ya wallafa. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a wancan makon. Dakta, barka da shigowa.
Malam Muhammad, barka.
Barka zuwa. Dakta, mun ji yadda shi Hazi ke bada labarin Jimrau ɗan sarkin noma na biyu a labarin da ya gabata. Ina ganin yanzu lokaci ne na Waziri Aku.
Kwarai kuwa.
Na'am, to mu ɗora.
To, kamar da yake faruwa a cikin littafin da yadda muka gani, gasa ce ga ta fara zafi.
Na'am.
Tsakanin shi Waziri Aku da kuma shi wancan Aku na sarkin Sirika.
Na'am.
Hazik. Saboda haka Hazik ya bada labarin na biyu daga cikin 'ya'yan sarkin noma. Da ya fara da bada na ɗan autan Nomau. Yanzu sai bada kuma mai bin babban Jimrau.
Jimrau.
Saboda haka yanzu ya bada labarin sai kuma sai yau aka dawo wurin Aku.
Waziri Aku zai Na'am.
Shi kuma labarin da zai bada labarin wani makaho. Labarin da ya bayar, wani makaho ne Allah ya sa masa basira.
Na'am.
To shi Allah ina da baiwa, in ya hana ka wannan sai baka wannan.
Ƙwarai da gaske.
Tunda baki da ido, sai kuma yazo yana cikin basira sosai da fahimta. Dan a garin da yake ma ba kasafai ke tafiya da ɗan jagora ba. Ina nan ina nan ina dan samun kuɗin sadakarsa ina tarawa. To sai kuɗin suka fara yawa.
Na'am.
Sai ya ganye basu a cikin bukkar da ike za a iya ɗebe masa. Sai tunani da ya ga kuɗin sun kai hafan uku na wancan lokaci. Sai ya ɗebi kuɗin ice zai kai masallaci ajiye.
Na'am.
Da ya tunanin ya ba wani ajiye masa, ice kasan zalunci, kaɗa masa rinto. Saboda haka ya ɗebi kuɗin sa ya kai masallaci. Da ya je masallaci sai ya samu mumbari inda ake kiran sallah.
Na'am.
Ya samu gindinsa, ya tona rami, ya tona rami, ya binne kuɗinsa. Ya ce wannan zai zama masa shaida, sannan mumbarin nan baya matsawa. Kuma bai je ya ajiye kuɗin ba sai da ya bari tsakar rana ta yi. Tunda a tunaninsa in ya je lokacin sallah zai samu mutane.
Na'am.
To ashe an yi shuka idan makwarwa, aka yi rashin sa'a.
To.
Sai akwai wani maɗinki, shi kuma ya je lazimi a wannan lokacin. Duk da cewa makahon nan ya yi shiru, iji ba motsi, i binne kuɗinsa. Ina tafiya sai shi wannan maɗinki sai ya katsa lazimi.
To.
Ya ce alhamdulillah, buƙata ta biya. Ita shi ito na kuɗin makaho fan ukun nan irin ta da. Ita fi fara bushasha. Ina zuwa bai tsaya ko ina waje sai matansa guda biyu turmin atamfofi.
Abunka da kuɗin banza.
Na sile 10. Kuɗin banza fa.
Na'am.
Saboda haka i dawo gida. Makaho washe gari ƙara samu wasu 'yan kuɗin, zai kuma koma ya ƙara a kai. Tunda ya zama kamar nan ne asusunsa, ma'ajiyarsa. Ina tona sai ji ba kuɗi. Sai ya ce to inna lillahi wa inna ilaihi salati. Ya ce wannan kuɗi idan haladi da ne wallahi sai sun dawo.
Na'am.
Sai ya ce da ɗansa, to wannan kare ita da ɗansa wani ɗan ƙarami.
Na'am.
Sai ke cewa da muka taho hanya, ka ga a cikin mutanen da muke wucewa akwai wanda ka fuskanta ine mana dariya? Sai ce akwai wani maɗinki, hakika na ga ine maka dariya, dan da na waiwaya ma har gwalo na ga maka.
To.
To tsammani ne abokin wasan ka ne, dan ka ce daina sa baki a cikin magana ku ta manya. Sai to da kana wajensa. Suka zo wajen wannan maɗinki, ina ɗinkin sa, suka yi sallama. Sai ke cewa kai ma wannan makaho kafiya na ci. Ku ta za mutane da bara. Sai ce kafiya karaya, ba bara na zo yi ba.
To.
Zuwa ne da wata shawara wajen ka. Ka ji dabara. Sai ce amma mu keɓe gefe. Suka fito daga rumfar maɗinki suka zo. Sai ce wato kuɗi nake tarawa har sun kai fan 3. To kuma yanzu na je na ajiye su a ajiyata. Da ni zan ƙara fan 1 a kai ya zama fan 4, sai na ga jama'a a wajen. Saboda haka ina gudu kar in ajiye wani ɗauke. Saboda hakan Allah ya kai mu gobe zan ƙara zuwa in ƙara wannan fan 1 a kai. Sai ce to daman so nake suka zama fan 4 da abin da ƙara samuwa in kama kan da fan 5 ne ka riƙa juyawa.
Na'am.
Muna samun wani abu ni da kai. Ka ga masa dabara.
Ya masa dabara.
Saboda haka yace in Allah ya yarda zuwa gobe zuwa jibi na ƙara samuwa, na ƙara yanzu zan je in an samu ya ɗauke zan ƙara fan 1 akan wancan fan 3.
Na'am.
Su zama fan 4. Sannan abin da na ƙara kawowa sai in baka. Sai to ai wannan ba damuwa, in Allah ne kuma zai riƙe amana. Hadda ce masa ai da babanka da babana suna ƙanana abokai ne. Saboda tsabar dai samun gindin zama.
Saboda ya Kwarai da gaske.
To sai muka hau ita fi mutumin ka da ya za a ƙara fan 1 akan fan 3 da ya ɗiba.
Sai mai da wancan.
Sai ya ɗauki wannan fan 3 da ya ɗiba da kuma an yi tsayin sa ya siyo matansa na sile 10.
kaya da
Ije iranto sile 10 ya haɗa da zama fan 3 daidai. Ije ya tona gindin mumbari ibin ne. Makaho da i fuskanci wannan mutum ya je ya binne, sau ya ƙara ɗaukewa, Sai je tona ramin, sai ɗeba kuɗinsa. Kaga fa uku daman ya ce Allah da halarci ta dawo.
Shikenan. Shi kuɗinsa sun dawo.
Washe gari mutumin ka an ce za a kawo masa kuɗi fan 4, ya riga juyawa iga bai gan shi ba, sai bi sha gida.
To.
Saboda san zuciya. Yace gani ne ban ganka ba. Sai ya ce ai kuɗin ne ka san tashi suke yi.
Eh.
Saboda haka inda na ajiye su din na je na duba sun tafi yawo.
To.
Amma sun dawo zan kawo maka.
Zan kawo maka.
To haka ta ruwan sanyi yayi hikima ba da tashin hankali ba, dabararsa ta da masa da kuɗinsa.
Eh. Kwarai da gaske.
Kuma daman ya ce in kuɗin nan nasa na halal ne, in Allah da za ka ga sun dawo.
Na'am.
To saboda kaga wannan shi wannan marigayi Dr. Abubakar Imam kullum nuna mana ike yi hikima da take tattare da malam Bahaushe. Ai wannan hikima ce.
Wato ai dakta, wato abu uku na karu da su a cikin wannan labarin.
Na'am.
Na farko wanda nake ganin ya fi muhimmanci wato shine tawakkali da shi makahon ya farko da ya dogara ya ce in dai haƙƙinsa ne, Halal ɗinsa ne, kuɗinsa za su dawo.
Halal ɗinsa ne. Za su dawo.
Kuma ka san aka ce idan ka yarda da Allah ka ce tabbas baka sa kokonto ba, kuɗinsa sun dawo.
Zai
Sannan na biyu, kaga shi wancan abin da ya dama ya ci abin da ba haƙƙinsa ba, kuma Allah ya nuna masa cewa wannan fa ba haƙƙinka ba ne, kaga kuɗinsa Eh, sannan kuma irin hikimar da Allah ya ba wa shi makaho, ya rasa ido amma kuma bai rasa zuciya ba, bai rasa tunani ba, sai Allah ya masa kaifin basira.
Sai da ya amai. Gaskiya ne.
Dakta, mun gode ƙwarai da gaske da lokacinka.
To alhamdulillah. To sai an jima.
Masu kallo, shirin Harshe Tubalin Ginin Al'umma kenan muka kalla, inda muka kasance tare da Dr. Abdullahi Asiru wanda ya mana fashin baki a cikin wannan littafi na Magana Jari Ce. A yau mun ji labarin makaho mai ɗimbin, zamu ce, al'ajabi ko kuma ɗimbin darussa a cikin sa kamar guda uku kamar yadda muka ji a cikin wannan labari. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Mako mai zuwa za mu ci gaba da kasancewa tare da Dr. Abdullahi Asiru domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin shirin na Gari Ya Waye.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na A Wannan Rana, shirin da ake kawo mana ranaku ko kuma bibiyar ranaku masu muhimmanci a tarihi. Akan yi abubuwa daban-daban wanda suka shafi rayuwarmu ko dai kai tsaye ko kuma dai ta hanyoyi mabambanta. Naomi, a wannan rana ke ma kin shiga tarihi saboda a karo na farko kin shigo ba kiya jin daɗi sosai.
To ai ka san mama yau da gobe gaskiya ba ka san kuma jiki Da jini, dole wata rana sai ka dan fada, dole wata rana sai ka
da jini. Wannan rana ita ma ta zama abin tarihi, har na dan ji ina jin tausayin ki.
Kakka damu.
Kada ki dai manta da shan magani.
To amma ai inda wannan ya kamata mu raba wannan rashin lafiya, kai ma ka dan
Ai ba a raba, wai addu'a ake dai a daina yin ta ma gaba ɗaya.
Da kar a yi da. To masu kallon mu, a gurguje ga shirin A Wannan Rana domin ganin me ake ɗauke da shi.
Hijabi wata kalma ce ta Larabci da ke nufin tsari ko ƙangewa ko suturcewa. Hijabi yana da matsayi mai girma a Musulunci, kuma manufar sanya hijabi da mata musulmai suke yi shine tsare kawunansu daga ganin wanda ba mazajensu ba ko kariya daga mazajen da ba na kirki ba. Mata masu mabambanta addinai, ba ma musulmai kaɗai ba, su ma suna saka ire-iren mayafi, ɗankwali ko malulluɓi na matan musulmai, kamar tichel ko mitpachat da matan Isra'ila ke rufe kansu da shi, da elechek da matan Kirgis ke sawa in za su je taro na musamman, da kuma hulunan da matan Kirista wanda aka fi sani da non suke sanyawa, sai dupatta da matan Punjabi a Indiya ke sawa. Ana samun nau'in hijabi iri-iri da dama, kuma ya danganci ƙasar da yanayin yadda suke saka tasu hijabin. Misali, burka ko cadari ko faranja da matan yankin tsakiyar Asiya ke sawa, wanda yake rufe su daga kai har ƙafa, sai ɗan raga-raga da ake bari wajen idanu da ke ba su daman gani. Sai chador da 'yan ƙasar Iran ke sawa, wanda shi ma yake da tsayi amma kuma yana bayyana fuskar mace. Sauran sun haɗa da hijab, jilbab, niqab, buknuk, shaila, turban, al'amira da kimar. Kuma duk ana sa su ne da manufar rufe kai da jiki.
Sai dai a yanzu mata masu son hijabi na fuskantar kyara da tsana, musamman a ƙasashen da ke da ƙarancin musulmai. A wasu lokutan ma hijabite, wato mata masu sanya hijabi, na shan wahala a fannoni da dama, kama daga makarantu, shiga wasannin motsa jiki, ma'aikatu da sauran wurare. A wasu ƙasashen ma an kafa dokokin hana sanya hijabi a wuraren da mutane ke hada-hada, face wajen ibada kawai. Wannan ya matuƙar harzuka mata musulmai, inda wata musulma mai suna Nazma Khan da ke zama a garin New York ta yunƙuro ta kafa tarihi na zama macen farko da ta sanya ranar tunawa da mahimmanci da 'yancin mata masu sanya hijabi a duniya baki ɗaya. Ana bikin wannan rana a Fabrairun kowace shekara, kuma an fara ƙaddamar da wannan ranar a shekarar 2013. A halin yanzu ƙasashe 140 ke gudanar da bikin ranar hijabi ta duniya. A wannan rana masu gudanar da wannan bikin na gayyatar mata daga ƙasashe da dama da mabambanta addinai don taya su bikin ranar, inda su ma suke sanya hijabi don nuna goyon bayansu akan mahimmancin 'yancin yin addini ba tare da tsangwama ko kyara ba. Kuma ana faɗakarwa da nuna wa mutane cewa shi hijabi baya hana a dama da mata masu sanya shi a fannoni na rayuwa. Kaɗan daga cikin matan da suka shahara a duniya da suke sanya hijabi kuma suka yi nasara a fagen da suke sun haɗa da Ilhan Umar, babbar 'yar siyasa a ƙasar Amurka. Ibtihaj Muhammad, musulmar farko da ta fara wasannin Olympics da hijabi. A nan Najeriya ma an karrama wata ɗaliba da ake yi wa yayin zama cikakkiyar lauya, wato Firdausi Amasa, wacce ta yi fafur ta ƙi cire hijabinta yayin karramawar a bisa dokokin ƙasa. Kuma hakan ya janyo cece-kuce daga ɓangaren gwamnati da malaman addini. Daga bisani aka bata takardar shaidar zama cikakkiyar lauya da hijabinta, don kuma jaddada mutane cewa hijabi baya hana mata cika burinsu. Sai mako na gaba in Allah ya kai mu.
World Hijab Day kenan, wato ranar hijabi ta duniya a cikin shirin a wannan rana. Rana ce za mu iya cewa ina gani tana da fa'ida sosai, saboda bambanci ko kuma in ce rashin fahimta da wasu suka yi da ita wani lokaci, kamar ita kin ga kamar sa hijabi, za ka iya cewa wani lokaci mutane ba su fahimci yadda abin yake ba ne.
A sosai ma kuwa. Sosai.
Wani lokaci idan aka ga mutum da hijabi sai a ringa ko lalle ko wace ustaziyar nan ce ta abin nan.
Ƙwarai da gaske. Ana ɗauka kamar irin malaman, irin malama ɗin nan, ustazai ɗin ne su suke saka. To gaskiya kaga shi dama ana son mace ta dinga rufe jikinta daga sama har ƙasa. Ba wai dan wani sai kana malama ko kuma wani abu, a'a, ka rufe hijabi zaka feeling wani confident ma.
Akwai mutunci ma, akwai kwarjini da yake ƙara.
Kuma wallahi ma idan ka sa hijabi na wani kyan fuskan ka ma zai ƙara fitowa. Amma mutane ba su gane ba, suna ɗauka kamar idan ka sa hijabin nan ai kai wani Ustaz ɗin nan ne. To gaskiya ba haka ba ne ba. In ka tuna akwai wata barista, ba na manta sunanta, lokacin da aka yi wani aka yaye baristas kenan, ta sa hijabin da ta zo defending, sai aka dinga cewa me yasa kika sa hijabi? Ta ce ita a hijabin ita ce shi kan ba ta iya fitowa waje haka ta sa wannan hulan nasu kawai na baristocin nan kawai ta tsaya ba. Ita musulma ce kuma ga ta nan sai ta rufe jikinta za ta iya da abin da za ta yi. To kaga gaskiya ta tsaya.
Wato kin san wani abu, mutane akwai wanda suka yi amfani da wani abun suke ɓata sunan jama'a.
Eh, sosai.
Yana da kyau mutum ya sani cewa duk lokacin da ka yi amfani da fuska, wata fuska kuma ka ɓata sunan al'umma masu amfani da wannan fuskar, akwai alhaki a kanka. Wani lokaci wasu sukan yi amfani da hijabin ta hanyoyin da ba su dace ba, to wanda kuma ba su fahimta ba sai su ringa tunanin kamar duk wanda ya sa hijab haka yake.
Gaskiya abubuwan da bai dace ba.
Ina ganin kamar akwai ƙasashen da za mu iya gani an yi ta bujiro da irin wannan ƙasashen za ka ga sojoji, wasanni ma za ka ga kamar wasanni da guje-guje nan da ake yi, za ka ga mata sukan sa.
Ai wajen ƙasashe 140 ne fa suke sa hijabi, fa suke sa hijabin nan suke sawa sosai. Suke sawa. Ai ba zan manta ba, akwai wata da Abdulbasi ya taba gayyato ta nan waje, aka zo aka yi duniya fasaha da ita, ta sa hijabin, ita na hadda niqab ma ta saka. Ta ce har kasan waje ta fita, aka ce ta cire wannan niqab, ta ce wallahi sai dai in daina presentation in paper ɗin nan, ni ka ba zan cire wannan niqab din ba. Ai ni bana ɓoye ɓoye, ba wai saboda na zo ƙasar waje ba In zo in cire abin da ba, in zo in fara yin abin da ban saba yi ba. Hijabi na ne a nan gida haka aka sani, cikin gida na ma haka nake saka, idan na fita haka nake saka, haka zalika na zo ƙasar waje haka zan saka kuma in yi presentation.
To wannan shine abin da muke buƙata, ya zama cewa kowane lokaci akwai kyakkyawar fahimta da alaƙa a duk inda muke. Zaman tare yana da fa'ida, kuma fahimtar juna shi ma yana da muhimmanci a zaman lafiya da muke buƙata a kowane lokaci.
To masu kallon mu, bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, Fatima tana jira a cikin shirin Muna Ƙwarya, amma a daidai wannan lokacin a dakace mu, muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma zan leƙa madafa domin mu ga abin da Fatima za ta yi ko kuma ta gabatar mana da wannan girki na potato wedges kamar yadda kika faɗa da Turanci. Ya sunansa da Hausa?
To ban san yadda zan ce wedges da Hausan ba.
To shi kenan dai.
Wedges.
To Ni na ga maki in na zauna nan bana jin Turanci sai na bar nan gurin.
Kafi na Hausa. To masha Allah.
Yanzu zan zira maki don ga za a yi wannan wedges din.
To masha Allah.
Bismillah.
To masu kallon mu, sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin Muna Ƙwarya na wannan lokaci. Kuma kamar da muka faɗa, yau za mu yi potato wedges kuma crispy one za mu yi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan girki, ana buƙatar dankalin Turawa, sannan kuma ana buƙatar corn flour, ana buƙatar parsley, parsley irin da kuke gani shi busasshe ne, sannan kuma ana buƙatar red chili, wato ko yaji ko kuma barkono garinsa kenan, sannan ana buƙatar mai, har ila yau kuma ana buƙatar ketchup wanda da shi ne za a yi amfani da shi gurin ci, wanda kuma ba wai dole ba ne ba, ana iya cin shi haka ko kuma da ketchup ɗin, duk dai wanda ya sawwaka. Don haka masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda girkin zai kasance. To masu kallon mu, kamar yadda na faɗa, ana buƙatar dankalin Turawa, kuma kamar yadda kuke gani za a wanke shi a feraye shi, sai kuma a yayyanka shi irin wannan yankan haka, sai a ɗan dafa shi dahuwa kaɗan, ba wai ana so a dafa shi ne lugub ba, a kamar irin half done ɗin nan, wato rabin dahuwa za a masa, sai a tsane shi. Idan aka tsane shi kamar haka, so za a samu mazubi mai tsafta za a zuba a ciki. Kuma yawanci ga waɗanda suka san shi wannan potato wedges ɗin, yawanci ana gasa shi ne a cikin abin gashi ko in ce oven. To amma mu yau wanda za mu yi shi ne wanda ake soyawa already, ga mai mun riga mun ɗora akan wuta. Bayan an saka shi wannan dankalin a cikin mazubi mai tsafta, sannan za a ɗauki mai za a zuba a ciki. Za a iya amfani da vegetable oil, man gyaɗa, ko kuma za a iya amfani da man zaitun, duk wanda dai aka samu za a iya amfani da shi. To bayan mun saka shi, sannan kuma za mu ɗauki ita wannan corn flour ɗin za mu zuba a ciki. Bayan mun saka corn flour, sannan za mu ɗauko shi wannan parsley ɗin busasshe za mu saka shi a ciki. Daga nan kuma za mu ɗauko sinadarin ɗanɗano shi ma za mu saka a ciki. Wutar bari mu ɗan rage ta saboda ba ma buƙatar man mai zafi da yawa, don in yayi zafi da yawa ana sakawa zai zama cewa ya soyu ne amma ba tare da ya ƙarasa dahuwa ba. So bayan mun saka sinadarin ɗanɗano, za mu saka gishiri, sannan za mu saka masoro, black pepper kenan. Daga nan kuma za mu ɗauko shi red chili ɗinmu, kamar yadda na faɗa za a iya amfani da yaji ko kuma barkono, za mu saka shi ma a ciki. Idan muka saka za mu juya su. Za mu ɗan ƙara yajin kaɗan da shi da corn flour ɗin.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani, daga haka idan na gasawa ne za a ɗauko farantin gashi, za a saka foil paper a kai, za a saka wannan ɗin duka wannan haɗin da muka yi, za a saka a oven a gasa shi tsawon minti 15. Wasu ma kuma ba sa feraye shi dankalin, da ɓawon shi suke barin shi, amma sai an tabbatar cewa an wanke shi tas, duk wani datti da yake jikinsa ya fita, sai a yayyanka shi. So kamar yadda kuke gani haka, wannan gashi mun gama jujjuya shi, don haka to za mu ɗan bar, ko in ce alamun man mu ma dai yayi zafi, bari mu ɗan ƙara wuta. Za mu ɗan bar shi ya ɗan ƙara zafi kaɗan yanda zai mana suya yanda ake buƙata kuma ya zama cewa ya yi da kyau. Kuma ba wai dole sai corn flour ba, in ana buƙata za a ɗan iya saka flour haka kaɗan, irin normal flour ko in ce plain flour da muke amfani da ita, amma ba da wani mai yawa za a saka ta ba, saboda ita in kuka duba bambancin ita wannan flour da ita wannan corn flour, corn flour ta fi plain flour santsi, don haka to ita dan mun ɗan saka ta da yawa ba laifi ba ne ba. Kuma idan ka duba, kusan zan iya cewa wannan ba wani kusan abu ne na musamman da za a ce sabo ba. Kusan kawai dai wani yanayi ne na soyawa daban. Ka san Muhammad, irin an saba da kullum kawai a soya dankalin haka. To amma kaga in ka zo ka ɗan ci shi ka ji da wani ɗan sinadarai ga
Kamar yadda muka saba magana, kin san wani lokaci mafi akasarin abin da kike a nan za ka ga abu ne wanda aka saba amfani da su, amma ta wata hanyar suke fito da za a iya samun sauyi. Kin san akwai abin da ake cewa ginsa, yau a ce kullum a soya shi yadda aka saba ko abin na dafa, amma aka dan canza din za ka ga ko yara da mai gida ma hankalinsu zai dan sake, za su ji wani abu dai sabo haka, za ka ga abun ya canza kamar irin
A soya, eh, tabbas. A idon ma ka san irin in ka gani. Kuma masu kallo, ko da ba parsley aka yi amfani da shi ba, akwai abin da ake cewa herbs haka, so su ma za a iya amfani da su. Yawanci suna zuwa irin kwalabe haka na spices su ma. Wasu za ku ga an saka just herbs, wasu kuma an saka mixed herbs, to su ma duk za a iya amfani da su gurin haɗin shi wannan potato wedges ɗin. To kusan dai zan iya cewa za mu soya shi ne kamar yadda ake normal soya dankali, daga nan an gama.
To masu kallon mu, kamar yadda na faɗa, shi wannan dankalin za a iya cin shi a haka, ko kuma za a iya cin shi da ketchup, ko ma za a iya haɗawa da yaji a ci da shi. Don haka dai yanzu zan kirawo Muhammad don ya zo ya ɗanɗana sai ya gaya mana. Kuma dai duk da haka daman kamar yadda na gaya muku ana iya gasawa, wato a saka shi a cikin oven. So wannan shine wanda aka saka a oven ɗin. Da haka Muhammad, bismillah, sai ka zo sai ka gaya mana bambancin su.
To masha Allah Fatima. Kin ce in taho da shayi na ko? Tunda na ga girkin naki dama irin na safe ne kamar yadda muka saba.
Ko in ɗauko maka cokali mai yatsu.
Zai mana. To na ga kamar shi wannan gashi ya canza, kin ga wannan yayi duhu. Wannan kuma gashi da haske. Saboda wannan daga mai aka tsame shi a yanzu.
Ashe ka gane.
Yawwa, shi wannan kamar mai man ba zai rage wannan ɗanɗano ba?
Tunda ka ga duk haɗin da aka saka ba zai rage mishi ba.
Tunda gashi wannan kamar komai yana jikinsa.
Komai yana jikin shi, amma shi ma wannan ɗin ba zai rage mishi ba, tunda akalla kaga haka ma zaka ga alamun jaje-jaje ga na abun nan ɗin da aka saka.
To eh, ƙwarai da gaske. Amma wannan kamar zai fi ɗaukan hankali. Misali bari ma in fara da shi.
Saboda ka san shi ya riga ya huce kenan. Dan wannan kaga da zafin sa yanzu. To amma ya kamata ka ɗauka sai ka sa ketchup ɗin ko ka saka yaji ka ji.
Ai duka akwai abin da yasa nake so in bambanta. Kamar ba dankali nake ci ba.
Eh, kuma kaga shi sa daman na ce crispy one zaka ringa jin da ɗan abin nan.
Gashi nan kamar kana cin wani kamar wani biskit biskit.
Yauwa, zaka ji shi da ɗan ƙara-ƙara haka. So kaga in ba crispy mutum yake so yayi ba, ba dole sai ya saka ita wannan fulawan ba.
Bari in ji wannan shi kuma.
Shi ma ɗin ya ka ji shi?
Wannan ya fi, amma da yake yana da laushi, ya fi yin na irin wannan taste ɗin dankalin na asali.
Yauwa.
Wannan bai ɓata ba. A wannan sai ba za ka ma gane cewa dankali kake ci sosai ba.
Yauwa, sannan kuma wannan ɗin ya ka ji irin shi ma kaga baka ji shi irin kamar normal soyayyen dankali ba. Zaka ji dai still ya ɗan abin nan.
Ƙwarai da gaske. Ya canza ɗanɗano gaba ɗaya. Ina ganin kin ga kamar magana da muke yi shine wannan irin canje-canjen da ake samu idan an saba da dankali kullum. To yau da gobe idan ya fara ginsan mutane sai a yi tunanin to me za a canza. Yanzu kin ga dai dankalin ne da kika saba aka saba amfani da shi, amma gashi an samu canji kuma ni na ji canjin gaskiya matuƙa, musamman ma kamar wannan nan yadda ka san kana cin biskit abin zuwa makarantar yara.
Tabbas.
Shi kuma mai gida zai iya tafiya da shi zuwa wajen aiki. Bari in haɗa da shayi.
To.
Fatima, sai in ce Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin mata kamar kullum ana ƙara samun hanyoyi na ƙara kyautata zamantakewar gida, saboda shi girki yana da fa'ida matuƙa musamman wajen ƙara riƙe mai gida. Lokuta mukan ji cewa ana neman dabarun da za a ƙara riƙe mai gida ya rasa inda zai je, ko kuma ma'ana kada hankalin shi karkata zuwa waje, don ba a son cin abincin wajen na kamar na sayarwa, ko an fi so a ringa cin abinci a gida kullum.
A'a, ka san lokacin in ta kama ɗin ana za a ci a wajen.
Eh, amma kun fi so a ringa cin naku. Idan mutum ya dawo ya ce ya ƙoshi bai ci abincin ba, ba kwa jin daɗi.
A ba daɗi. To ai ka gama dafawa sannan a zo a ci ba za a ci ba, kaga zai zama kamar an yi wasting.
Potato wedges kenan Fatima ta haɗa mana a shirinmu na Muna Ƙwarya na wannan safiya, da fatan an ɗauki ko kuma an bi shirin yadda yake daki daki, kuma na san za a iya kwatantawa a gida kamar yadda aka saba. Kuma da wannan shiri na Muna Ƙwarya za mu yi sallama da ku, amma kafin wannan lokaci Fatima.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To a cikin shirye-shiryenmu na yau, idan ba a manta ba, mun kawo muku shirin nan na Muna Rana a wannan rana, ma'ana wato a wannan rana, ranar da aka kawo mana musamman batu akan muhimmancin neman ilimi, wato International Day of Education. Mun san fa'idar da ilimi yake da shi musamman wajen ci gaban ƙasa. Haka zalika kuma mun kawo muku shirin nan na Harshe Tubalin Ginin Al'umma da ma sauran shirye-shirye kamar su Al'adunmu Gadonmu. Gobe idan Allah ya kai mu za mu sake shigowa domin ɗorawa daga inda muka tsaya a cikin shirin na Gari Ya Waye. Muhammad Abubakar sunana a halin yanzu nake cewa ma'assalam, sai goben idan Allah ya kai mu, huta lafiya.